Sautari daga cikin ayyukan alkhairi akwai aikin alkhairin da mutane suka rena, amma kuma zai ba su ladan da wataƙila ko mace zai ba su dacewa da rahmar Allah, wanda yawan sallarsu da azuminsu da zakkarsu da yawan zuwa umrarsu da hajjinsu ba zai taɓa ba su wannan wato rahusa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kula da maraya ɗaya ne daga cikin manyan abubuwa da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar a cikin hadisi ingantacce. Manzo Allah na cewa ana wa kafilal yatimi ka hatain, ni da mai lamunewa maraya wanda yake ɗaukar nauyin maraya kula da shi kamar haka muke. Sai ya buɗe yatsan sa manuniya da na tsakiya, ma'ana za su yi maƙwabtaka dab da dab da wanda yake lura da maraya. Wani labari mai jan hankali mai cike da ban mamaki wanda Dr. Mansur Isa Yelwa ya ba da na wani daga cikin limamai na wato haramin Makka, wanda ya wani mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin mafarkin manzon Allah ya bashi labarin cewa akwai wani yaro makwabcinsa ne a gidan aljanna, ma'ana wannan yaro makwabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a gidan aljanna. Tare da cewa lokacin da wannan limami ya binciko ya gano yaron, ya gan shi a wani yanayi wanda bai taɓa zato ba, wani hali wanda bai taɓa tsammani ba. Na san cewa ko kai ne aka baka assignment ba tare da wata bishara da ta gabata daga fiyen halitta a cikin mafarki ko wani abu makamancin haka ba, aka ce ka nuna wani wanda kake sa ran wannan mutumin ɗan aljanna ne, za ka riƙa bibiyar masallatai, kana duba masu sallah a sahun gaba. Wataƙila za ka riƙa duba waɗanda suke da yalwar gemu, waɗanda suke da shiga cikakkiya irin ta ahalin addini. Wataƙila wanda yake lazimtar Alƙur'ani a hannu dare da rana ko littafin addini yana yawo da shi, wannan shine wanda za ka nuna ka ce wannan irinsa ne ya dace a ce ɗan aljanna ne. To sai dai kuma a wajen Allah subhanahu wataala al'umuru qad takhtalif, abubuwa sukan sha bamban a wani lokacin. Wanda kake zaton shine zai shiga aljanna a wajen Allah ba shi ba ne saboda wani mugun abu da ya ƙudurce. Wanda kake zaton ba shi ba ne a wajen Allah subhanahu wataala ta yiwu shine saboda wasu alkhairai da suka ɓoye a gare ka game da wannan mutumin. Shi yasa lamarin lahira lamari ne da ake wakilta al'amarinsa ga Allah. Shi yasa duk mutumin da ya mutu komai aikin da asa ba a cewa wani dan aljanna ne, sai dai a yabe shi a masa fatan alkhairi, a yi fatan Allah ya sa yana cikin rahamarsa, ana kyautata masa zato. Komai zunubin mutum matuƙar akan musulunci ya mutu, ba a yanke hukunci a ce dan wuta ne, sai dai a fatan Ubangiji ya yafe masa ya kuma sa shi a cikin rahamarsa. Kuma a kiyaye a tsoratar da mutane kiyaye irin ayyukansa, domin akwai jin tsoro, ana je mai tsoron kada bayan ya mutu ya shiga cikin azabar Allah, saboda zuciya tana da wani sha'ani mai girma wanda Allah kaɗai ne ya san wannan sha'ani. Ba tare ɓata lokaci ba, bari haɗa ku da Dr. Mansur Isa Yelwa domin ku ji wannan labari mai matuƙar muhimmanci da darasi daga bakinsa.
Tashi shine gaya mana wata kissa da za ta gaya maka muhimmancin alheri ga masu rauni. Wani labari ne mai ban mamaki. Wani bawan Allah, wani babban limami ne a Makka, sai ya yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan muna ba da irin wannan misalai saboda a aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a ana kafa hujja da mafarki don at-targhib wa tarhib. Su kuma yan bid'a suna kafa hujja da mafarki wajen tashri'i. Su sai su ce an ce ai kaza sai su fara yi. Mu kuma dama an ce ayi ne sai mafarki mai kyau sai ya ƙara maka ƙwarin gwiwa akan ka ci gaba da yi, ba wai a fara yi ba. Ina fata an gane bambancin. To kawai sai mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Duk wanda ya ganni a mafarki da gaske ni din ne, domin shedan bai isa yayi kamanceceniya da ni ba. Sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne mutumin kirki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka je ka nemi wani yaro saurayi matashi a unguwa kaza a layi kaza, ka je ka ce masa shi makocina ne a aljanna. Ya gani a mafarki kuma ya san da cewa babin targibi ne wannan, don haka sai tashi sai ya je layin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa, amma bai san yaron ba. Yana ta tambaya ba a san yaron ba ma, sunansa kawai aka faɗa. Yana ta tambaya, duk mutanen da yake tambaya sai na neman irin mutane irinsa, ustazu, duk ba san shi ba. Sai ya ji a ransa tunda dai bai samu ba bari ya tambayi sauran. Sai ya samu wasu kawai a layi, sai ya ce musu da Allah kun san wane? Ya ce a ai wane ne. Suka faɗi nickname ɗinsa, ba su faɗi sunan da aka ji a mafarkin ba. Ai babban sunansa ya ce kaza ne tun ana makaranta, amma ai sunansa wane ne, dan shaye-shaye ne, ai dan shaye-shaye ne. Shikenan sai ya je gidan Ya je kwankwasa, yaron ya taso wajen sallan azahar ne, amma yana tabbaci, idonsa ya ja saboda ya kwana mai yiwa a club ko an je ana ta hidima, haka ko sallah ma shi baya yi. Ya fito sai ya gan shi wani iri haka, gashin kansa wani iri. Ya ce ha, ya ce kai ne wane? Ya ce eh, ni ne. Ce to ni dai ban sani ba, na yi wani mafarki ne, kuma ni na gama bincika duk layin nan kuma ni ban ga kowa ba sai kai din. Sai ce amma ni Annabi sallallahu alaihi wasallam na gani ya ce wai in ce maka kai makwabcinsa ne. Sai ce kai Ustaz, ba nan ba ne. Ya ce ni din? Ya ce ƙwarai. Ya ce kai Ustaz, wrong number. Ya ce to ni dai sako ne. Ce to amma da Allah dan tsaya mana, gaya mu mana, ni akwai wani aiki kake na alheri? Ya ce kai, ni ba na sallah ba, ni ba na kaza, ni ba dan iska ne, ni fa kaza ne. Sai ce amma akwai wani aikin alheri da kai? Ya ce eh, akwai guda ɗaya. Shi akwai wata mata makociyar mu a nan sama, mijinta ya mutu ya bar mata marayu, bata da komi, bata da wanda, tana bara ne. Da na ganta sai na ce mata ta daina baran nan, ta dawo gida ta zauna. Sai na ɗauki albashi na, kullum in na je aiki na ɗauki albashi, tunda ni ina da wasu hanyoyin, sai in bata wannan albashin da shi take riƙe yaranta su ci gaba da zama. Na ce mata matuƙar ina da rai ba za ta sake shan wahala ba ita da yaranta. Ya ce cap. Ya ce a to an zo wurin. Sai ce ai manzan Allah sallallahu ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Yace ba mamaki wannan ne. Sai ce to ni dai na isar maka, amma ina maka nasiha ka san yadda za a yi a gyara. Ni dai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu. Ai mutumin yaron nan yana jin wannan abin sai ji jikinsa ya yi sanyi. Sai ce malam yanzu ina zaka je? Ce haram. Sai ce mu je haram. Da suka je a hanyar haram gaba ta malam sai ya aske kansa, ya sayi jallabiya ya sa, ya shiga masallacin Allah mai alfarma. Ya ce wallahi ban taba shigowa nan ba, kuma a nan garin nake. Yana shiga ya yi kuka, ya tsaya a jikin ɗakin Ka'aba malam, ya yi ɗawafi li'awwali marratin fi hayati, ya yi sallar farilla. Malam ya ce mishi to an yi sallah ko za mu fita? Ce wallahi ba zan fita ba. Ya ce ai na zo kenan. Ya ce na ji wani daɗi da nutsuwa a raina wanda ban taɓa ji ba. Ya ce ai na tuba kenan. Yaro ne ya zauna a haram malam yana shan ruwan Zamzam zalla. Ce wallahi ba zan iya fita a nan ba. Ya ce daɗin da nake ji ya sa ba zan taɓa iya fita waje ba. Ya ci gaba da zama. Ya ce sun shiga lokacin sallan la'asar ne ina ji, don ya je masa wajen azahar ne. Ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, ya kwana yana sallah, yana ta istighfari, yana ta tuba. Malamin ya ce ya shigo sallah asuba ya kira shi a waya, wayansa tana ta ringin. Ya je ya same shi daidai bayan an yi sallar asuba yana kwance kamar yana bacci, wayansa tana ta ringin. Ashe wallahi malam Allah ya ɗauki ransa bayan an yi sallar asuba. Kaga yadda alherin dan adam yake kai mutum aljanna. Alheri ga masu rauni, karkare na alheri zai iya sama maka abin da sallah ba za ta sama maka ba. Sallar da babu alheri a cikinta ba za ta cika ta kai ka aljanna ba, amma alheri yana iya sama maka ladan mai sallah wanda baya da alheri. Ka yi alheri, Allah yana son masu alheri. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da na yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai hikima, Allah mai iko. To ƴan uwa, kun ji abin da na gaya muku. Lamarin zuciya wani lamari ne da yake da girman sha'ani a wajen Allah subhanahu wataala. Duk da ke fa wannan labarin ba yana nufin mutumin da baya sallah dan ya je na ciyar da marayu wannan ya mai masa gurbin ladan sallah ba, san ba haka ba ne. Asali ma wanda baya sallah da wani aikin alkhairi da zai Allah baya so, da ciyar da miskinan da zaka inda zaka ciyar da duniya da abin da ke cikin ta, Allah baya son wannan ciyarwa saboda kai ba musulmi ba ne. To amma kuma kasancewar shi wannan matashi a zuciyarsa yana na ɗaya yana ƙudurce musulunci, na biyu yana yin wannan aikin alkhairin, amma kuma tare da wancan zunubi da yake aikata ta iya yiwuwa yana fama da wani ciwo na jahilci, tunda dai gashi ya ce bai taɓa zuwa wajen harami ba, ɗaya kenan. Na biyu, Allah subhanahu wataala da ya so shi da rahamarsa, saboda Allah ya san kyawun zuciyarsa amma ya samu wancan zamiya, sai Ubangiji ya datar da shi da tuba da komawa harami da lazimtar sallah gabanin ya mutu. Kaga kenan bai mutu akai ba, inda ko ya mutu akan rashin sallah to da wannan da'a dai bata masa amfani ba. Misali labarin Abdullahi ibn Jud'an wanda ya shahara, wanda ya zo cikin Sahih Bukhari, Nana Aisha take maganar sa, Ya lamarin wannan al'amari na wannan bawan Allah zai kasance, kasancewar mutum ne mai ciyar da miskinai da talakawa? An ce daga gari ya waye ake ɗora tukwane awa 24 ana ciyar da miskinai a gidansa. Tukwane manya-manya ana dafa abinci ana ciyar da talakawa. In za ka yi aure ka je biya ma sadaki, kana da bashi ya maka yawa ka je biya maka. Haka Allah ya yi shi, amma ba musulmi ba ne. Lokacin da Nana Aisha ta tambayi manzon Allah game da shi, manzon Allah ce dan wuta ne. Duk da wannan alkhairin nasa, ta ce duk da wannan abin ne da yake, manzon Allah ce ƙwarai kuwa, saboda bai taɓa cewa Allah ka gafarta mana zanubaina ranar alkiyama ba. Ma'ana bai taɓa nadamar cewa shi ba musulmi ba ne, ma'ana bai taɓa musulunta ba. Tubansa, shigowarsa musulunci kamar neman gafara ne daga kowane irin zunubi, saboda al-islamu ya jibo ma qablahu, musulunci yana ruguje duk abin da ya gabata na kuskuren. Wannan matashi ya mutu akan wannan, to faɗa waccan cewa ba za ta yi masa amfani ba. Amma bisa rahamar Allah, Allah ya datar da shi da tuba. Bisa waccan ishara da Allah subhanahu wataala ya datar da wannan matashi, manzon Allah ya sanar da wannan salihin limami a mafarki, ya kuma ankarar da shi ya gaggauta tuba, sannan Ubangiji ya ɗauki ransa a cikin wannan yanayi mafi kyau. To ƴan uwa, anan kuma za mu gane muhimmancin ciyar da marayu, kula da su, ɗaukar nauyin su. Alhamdulillah, muna alfahari, muna munna da gidauniyar mu ta kula da marayu, ta ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi, wacce muka yi a watan Ramadana, kuma za mu ƙara yin ta a watan babbar sallah insha Allah. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da kuka farantawa da wannan gidauniyar taku. Da na ji labarin nan kawai ku na tuna. Nake fatan mu ma da muka ankarar da ku, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. A halin da nake gaya muku a yanzu, daga cikin wannan gidauniya, a cikin satin da ya gabata, satin da ya wuce, mun biya wa wasu marayu kuɗin makaranta. Abin tausayi, waɗannan marayu sun ɗauki lokaci kwata-kwata ba sa zuwa makaranta, ba islamiyya balle ta boko. Da wannan gidauniya a ciki muka ɗauko abin da muke da shi muka biya musu kuɗin makaranta sama da 100,000, sama da naira 100,000, domin a ciki aka yi total ɗin uniform ɗinsu, littattafansu, jahunkunansu, kuɗin duk abin da ya shafi wannan karatu, sai kuɗin jarabawa wanda ba sai an zo ana tambayar su ba, muka biya. Aka yi mana total, muka cike, muka ba da. Wasu a ce mu nuna muku bidiyon su, to amma bisa shawarar wani ɗan uwa ya ce ba maslaha a saka bidiyon waɗannan yara, saboda sauran ɗalibai suna iya ganin waɗannan bidiyoyi tare da yara waɗannan yaran, kuma wani abu na gori yana iya biyo baya, kasancewar yaro yana da matsaloli wanda babban mutum ba shi da su. A irin wannan ƙoƙarin na ainihin wato ko biya waɗannan marayu kuɗin makaranta, muka so mu faɗa hannun wata 'yar damfara. Na'am, wata 'yar damfara. Zan ba ku labarin ta a bidiyo cikakke, wanda ina so in yi bidiyo ne na musamman in yi magana akan ta, yadda ta so ta yaudare mu da mu biya mata kuɗin makaranta FCE. Ita marainiya ce, mijinta ya rasu. Amma bayan mun tsananta bincike, me muka gano game da wannan baiwar Allah? Insha Allahu ta'ala zan yi bidiyo na musamman, zan ba ku cikakken labarin yadda muka yi da waccan budurwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dai wannan gidauniya tamu ta yada alkhairi sosai da sosai. Allah kaɗai san adadin mutanen da muka ciyar da adadin mutanen da muka sharewa kuka, wanda a jiya ma akwai wacce aka bata wato gudunmawa ta sai abinci daga cikin wannan gidauniya, naira 10,000 aka bata tallafi. Tana fama daga ita sai yara, bata da kowa, ba kowa. Sai muka duba matsalar da take ciki, babu damar a ce mun sai abinci mun kai inda take, sai muka aika mata da 10,000, muka ce ta sai abinci ta ci ita da yaranta. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Ubangiji muna maka godiya. Shi yasa lokacin da na ji wannan labari na malam sai na ji daɗi a raina. Ina fata ni da ku mu zama makwabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gidan aljanna. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.